Cikin ikon Allah ka canza mana rayuwa. Mun dawo rayuwa kamar a mafarki. A gida na alfarma Al'amin. Kuma ka yi wa Nura alheri mai tarin yawa.
Ai ba abin da zan ce ma Allah sai dai godiya tunda Allah ya haɗa shi da Nura.
Tabbas ya kamata ku gode wa Allah da ya azarta ku da ɗa irin Nura. Tabbas Nura mutumin kirki ne, ya yi min alkhairi.
Kai kuma waye kai kuma? Me ka ɗaki na?
Ai kai zan tambaya waye kuma daga ina?
Oh, waye kai? Me aikin ka a nan gidan?
Ni sunana Awal kuma ƙanin mai gidan nan ne ni.
A da Allah. To kai wani irin ƙani kake nufi? Dan na san duk duniya ba shi da kowa, ni kaɗai ne ɗan uwansa na jini da ya rage.
Awo, ko kai ne Ishak?
Ya aka kasan sunana?
Eh, ai na ji labarin zuwanka.
Me kake a ɗakin nan?
Ɗaki na kenan, a nan nake zama.
To wannan shashin na 'yan gida ne. Saboda haka sai ka tashi ka tafi can ɗakin da ake saka bare.
Ya Mujahid.
Na'am.
Ka ɗan riƙa dariya da murmushi mana, irin wannan abubuwan suna ƙara danƙon soyayya.
To na canza yadda Allah ya yi ni kenan. Haka Allah ya halicce ni, sai in canza.
1 minute.
Ka ce mai nasara. Nadiya tana gaida shi.
Wace Nadiya?
Tsohuwar matarsa.
Jamila. Kina tare da Nadiya a cikin gidan nan?
Yes.
Kinga. Abin da nake so da ke, lalle lalle ki nesa da ita, saboda Nadiya muguwa ce. Ba ta da imani.
Ni ma ta yi hankali da ni,